Aka kawo, muna ganin mun ƙure a daka.
Gaskiya.
Mun kawo wannan tsarin. Da kuna ganin abin da yake faruwa. Kamar ka bincika me aka yi, kuna jina a BBC. Me na yi masa? Me 'yan Kwankwasiya suka yi masa da zai zuba musu ƙasa a ido ko yaji, shi ke a tsallaka titi a tafi gurin wannan Gwandujiya? Me dalili? Me aka ce?
Mota za ta
Kafin a tsallaka titi, mutum dubu nawa ne ya zo ya muni ƙorafi? Kowa da yake taimakon da kuke taimakon nan, mahaukata ne ku? Ai so kuke a kafa gwamnati, kowa da 'yan bukatunsa. 'Yan Fulani a basu ko akuya ce ko tumaki ne ko gurin da za su zauna ko asibiti ko gurin shan ruwan shanunsu ko gurin kaza. Ba haka ake ba? Kowa da irin bukatarsa. In ɗan kwangila ne kai, a ɗauki kwangila ga su nan tafi dubu, a ba wannan, a ba wannan, a ba wannan ta hanyar su samu. Ba haka ake yi ba? In matasa ne, a buɗe firamare a kowane lungu, a kowace riga, a kowane shago, abin a guri, a je a yara su tafi su je su yi karatu.
Shine. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara imani.
A je a gyaggyara, ka taso daga Garko ka tafi guri kaza, dam ɗinku na Kafin Cire, a je a gyara shi, a ja ruwa, a kai ko'ina.
Nisan kwana mai amfani.
Mutane su samu abinci. Shi yasa ake gwamnati, kuma shi yasa mu muke tsaya ana yi. To, da ta za a huta. 2023 Allah ya bamu, muka gode wa Allah. Bayan mun yi rashin, mun yi ɓacin rai na campaign, ɓacin rai na zaɓe, ɓacin rai na shari'a. Na san duk inda ɗan Kwankwasiya yake, ba a Kano ba ma, duk duniya ba wanda bai sami rashin bacci da ɓacin rai da kasa cin abinci. Wasu ma har da hawan
Ba abin da mu samu. Kwanan zaune.
To duk an yi an gama. Sai ka duba ga to me ribar ka? Riban ma an ɗauke ta gabaki ɗaya. Shi nake cewa akushi.
Uwar ma
an tafi an kai wa mutanen da aka yaƙi nan da su.
Wanda suka riƙa bin mu da adduna.
To sai ka yi mamaki, wai ashe dama haka duniya take. Littattafan da nake karantawa, na karanta littattafai da yawa na irin waɗannan halayyar ɗan adam don in koya, ba sai in zaɓa koya daga kaina ba. Amma da yawa daga ciki da wahala ka ga